Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gaba ɗaya hall ɗin sojoji ne da matansu a ciki. Hakan ne ya sa bai iya cewa uffam ba ya bi umarnin Attahir da ke nuna musu mazauninsu, shi da Ummu Kulsum. Amma sai an taya ma Attahir harara yake yi ta gefen ido. Ko da suka zauna, ita dai Ummu Kulsum kanta a ƙasa tana wasa da hannunta. Sai da aka yi addu'a kafin a fara abin da ya tara mutane na 'yan jawaban taya Lieutenant Colonel Usman Mahmud Usman Ajuwa murnar aurensa tare da yi ma amarya barka da zuwa. Ita dai Ummu ta ji wani, wani ko bata fahimta ba saboda da Turanci ake yin duk jawabin. Wayarsa ce ta kuma yin ringing, ya yi guntun tsaki yana dubawa. Ganin Momsi sai abin ya bashi mamaki, don ɗazun fa da rana sun yi waya bayan saukar Dad da daɗewa. Ɗagawa ya yi suka gaisa, daga can ta ce, "Na kira ka ɗazun ba ka ɗaga ba. Ya nake jin hayaniya ne kuma?" "Ba komai Momsi, ban san ke kika kira ba kuma." Gaban Ummu ya faɗi jin ya ambaci Momsi, ji ta ya ci gaba da faɗin, "A'a, wani ɗan walimar cin abinci ne haka oganninmu suka shirya, amma zan kira ki in an tashi." Bai jira amsar ta ba ya yanke wayar. Ita dai Ummu bata ko motsa ba balle ta nuna masa ta ma fahimci abin da yake. An ci gaba da gudanar da taro cikin aminci da nutsuwa, don babu wata hayaniya abinka da manya, yayin da tsakaninta da shi babu wata hira. Kowa baki ɓam. An yi wasan takubba irin na bikin sojoji da ya burge Ummu sosai, sannan aka ci aka sha tare da ɗaukar hotuna, sai kuma kyaututtuka da suka samu daga shi har Ummu. Ƙarfe 12 saura taro ya tashi lafiya. Daman Aman a matuƙar takure yake, ya gaji sosai. Duk da wajen ba wata hayaniya ba ce da za ta dame sa, don ba wani yawa ne ma da su ba, ga shi kuma babu wata hayaniya. Kaf motocin da suka shigo barrack ɗin da ke unguwar Awolowo Road, Ikoyi, sai da suka raka su Aman har ƙofar gidansa, duk da kuwa akwai manyansa sosai da suka halarci taron, har da iyalansu. Sai dai daga shi sai Ummu da su Attahir ne suka shiga ciki, sauran kowa ya nufi nasa gidan. Ita kanta Ummu a gajiye take don ta ƙagara ta kwanta ta huta, ta cire wannan rigar. Da sauri A'i da ke zaune a falon ta miƙe tana musu sannu da zuwa. Maman Ahmad ta miƙa mata ledoji da faɗin, "Ki ba ma duk ma'aikatan gidan nan ɗai-ɗai." A'i ta ce, "To Hajiya, duk za a ba su, sannunku da zuwa." Shi ma Attahir aje masu Ummu nasu da ya ɗauko ya yi don ba su ci komai ba a wajen taron. Ya san kuma wannan tsarin Aman ne. Ko ya kuke da shi ba zai je wajen taron ka ya ci abinci ba. Ko shi da suka zama 'yan uwa ma lokacin bikinsa da Maman Ahmad bai cin ba, sai da ya zo gida. To ga shi ma a nasan bai ci ba. Sallama suka yi musu suka fice don dare ya yi, ga shi a gida suka bar Ahmad dama wajen mai aikin su Zubaida. Daga shi sai ita aka bari a falon, sai A'i da ke a laɓe ganin ƙwaƙwaf, kanta a ƙasa ta nufi hanyar ɗakinta. Takunta bai gaza uku ba muryarsa ta sa ta jan birki babu shiri. "Wa kika bar ma wannan?" Dawowa ta ta durƙusa a gabansa, leda ɗaya ta ɗauka ta miƙe ta wuce. Da kallo ya bi ta ƙasa-ƙasa har ta shige. Ya sauke numfashi da lumshe idanunsa yana jingina kansa da kujerar. ‘Yar dariyar mugunta A'i ta yi ta shige da alwashin faɗa ma Mamsi da safe don ta ji farin ciki. Ummu Kulsum ma ko da ta shiga ɗaki sai ta zube a gado tana mamakin wannan rayuwar. Ita dai tunda ta taso bata taɓa ganin mai irin wannan halin nasa ba. Miskili ne irin na gaske ɗin nan, gashi abin ya haɗe masa biyu da aikin soja. Sai dai ta kula ba shi da wulaƙanci irin na su Momsi. Ko da yake lokaci bai yi da za ta yanke wannan hukuncin ba, tunda dai kwana ɗaya kacal kenan ta yi da shi a gida. Ta daɗe a wajen tana saƙawa da kwancewa, rabin tunanin duk na Basir ne da son sa ya zame mata gyambon zuciya. Sai dai tana ci gaba da kai ma Allah kukanta akan ya yaye mata shi. Ta san ba don halaccin Alhaji Mahmud ba da sai dai ta ƙare a rayuwarta a ƙauyen Dilau, babu mijin aure. Dan Basir ya riga ya yi mata fenti mai wahalar goguwa. Wannan ƙauyen nasu da in har aka saki mace take jan tsawon lokaci ba ta sami mijin aure ba. Mafi yawa ma sai dai su yi aure a wajen ƙauyen, ko a mafarkinta ba ta taɓa kawo Basir zai mata hakan ba a kan kuɗi. Su Basir ana ta kwasar garar amarci kam, don ma Suhailat ɗin raguwa ce. Da ya cika matsa mata ta hau raki da cewa za ta sanar ma dadinta. Shi ko ya koma ba ta haƙuri da lallashi.
Tunda suka tare a gidan ba a yi shara ba, abinci ko kullum daga gidan su Suhailat ake kawowa. Idan sun ci sun ƙoshi ba za su yi wanke-wanke ba. Sun tara uban kwanuka a kicin sun ƙi su wanke. Yau ma suna zaune a falo suna hutawarsu, shi yana zaune ita ko tana kwance a jikinsa suna kallon fim. Idanunta ta ɗago ta ɗan kalle sa tana yatsuna fuska, "Love, yaya dai?" Cikin tura baki ta ce, "Love, ni fa ice cream nake son sha wallahi." "To love, ya kike son a yi yanzu? Mu fita mana. Amma kina ganin ba za a ce kin fara fita da wuri ba? Ko fa sati baki cika ba a gidan nan." Wata banzar harara ta zuba masa, "Kai fa na lura. Kai fa na lura har yanzu ƙauyanci ba gama sakin ka yi ba. An gaya maka mu nan muna wannan saka idon da tsarin banzar? Ni tashi mu je ka shirya ni mu wuce, please." Maganar ƙauyancin da ta jefe sa da shi ta sosa masa rai, amma sai ya danne ya ɗauke ta suka nufi sama inda bedroom ɗinsu yake. Shi ya shirya ta ya shirya kansa, sai dai kuma kayan da ta zaɓa ya saka mata sun yi ƙanana. Ya matso inda take zaune yana taje sumar kansa, "Love, in nemi alfarma mana don Allah." "Ta me?" Cewar Suhailat da ke naɗa siririn gyale a kanta. Ya ɗan sosa wuyansa yana murmushin yaƙe, "Kayan nan ne sai nake ganin kamar sun miki ƙanana. Da da yanzu fa akwai bambanci." "To fa," ta faɗa cikin taɓe baki da masa wani kallon banza. Kafin ta ci gaba da faɗin, "So kake na zuba dogon hijabi uwa wata matar liman? Kai ko in baka ajiye wannan rayuwar ƙauyancin ba, Allah za mu iya samun matsala da kai. Idan ba za ka iya bi na a haka ba, yi kwanciyarka a gida sai na dawo." Key ɗin mota da bag ta gaba abinta, cije leɓe cikin tsantsar takaici. Wai dama haka yarinyar nan take bai sani ba. Ya gaba tare da binta da ɗan gudu yana ƙwala mata kira. Har ta tada motar ya fito, gefenta ya buɗe ya shiga, ta taɓe baki ta ɗauke kai. "Love, kawo ne driving ɗin. Bai kamata a ce kin yi ba." Horn ta yi mai gadi ya buɗe mata gate, sai da ta fice a gidan kafin ta ba shi amsa. "Ba na buƙata, zan ja kayata." Shiru ya bai kuma cewa komai ba, sai dai ƙasan ransa mamakin ta yake yi. Wato lulluɓin biri ta yi masa da fatar kura a kan halayyarta. Ai ko dai ba zai ɗauki raini ba, dole ne ta girmama shi a matsayinsa na mijinta. Har suka isa wajen shan ice cream ɗin babu wanda ya sake ma ɗan uwansa magana, ita waƙar ma da ta saka take ta bi a hankali. Shi ko takaicinta ya gama kawo masa maƙoshi. A wajen shan ice cream ɗin ma ita ce ta yi komai, shi yana tsaye saroro tamkar wani yaronta. Sai da aka gama haɗa musu ne ta miƙa masa ya ɗaukar masu, suka samu wasu kujeru a can gefe suka zauna suna sha. Sun ɗan jima a wajen, yadda ta ga 'yan mata suna kallon Basir ɗin ne ranta ya ɓaci, don haka ta ce masa ya tashi su koma gida. Murmushi ya dan ya kula dai kishin kallon da matan ke masa ne ya sa ta faɗin su tafi. Sai ya kuma ƙara ba da faɗi yana taku ɗaiɗai don ya tunzura zukatan 'yan matan. Yanzun ma ita ta ja su zuwa gida, sai kumbura fuska take wai ita fushi. Da suka zo gida sai da ya yi ta lallashinta sannan ta fara kula shi. "Wai love, dattin gidan nan bai ishe ki ba ne?" Kallonsa ta yi a wani yanayi, "Me kake nufi to, ko ni zan gyara?" "A'a, ban ce ke za ki gyara ba, amma ki bari 'yan aikin da mami ta ce a kawo su zo haka nan mana." Zaune ta tashi daga kwanciyar da ta yi tana yatsuna fuska. "Ka san me kake faɗa kuwa Basir? Kana tunanin zan bar wata 'yar aiki mace ta rayar min a gida ne? Idan ma tunaninka kenan ka canza shawara. Sai dai idan maza za a kawo wallahi." Babu shiri ya waro ido waje da matuƙar mamakinta. "Maza kuma love? Nan fa gidan matar aure ne, ya za a yi maza su zo suna shigar mana ɗakuna? Idan ma saboda ni ne wallahi ki kwantar da hankalinki. Ni fa babu wata mace da ta isa ɗaukar min hankali bayan ke, daga ke babu ƙari. Dan kin riga kin tsare ko'ina. Ba ki bar ma wata fili ba. Eh, na yarda da wannan, amma duk da haka babu wata 'yar aiki da za a kawo a gidan nan. Amma love, idan ba a kawo ba wa zai mana wannan aikin? Ke dai ba iyawa za ki ba. Ki bari ko tsohuwa a kawo ta." "Tsohuwa? To lallai kanka ya kwance wallahi. Ai waɗannan tsaffin sun fi kowa illa a gida. Dan jikokinsu suke kawowa ko 'yar 'yar uwarsu. Kai ni fa na gama magana wallahi. Idan baka yarda a kawo maza ba, sai dai ka rinƙa aikin da kanka." Ba ƙaramin sakin baki ya ba yana bin ta da kallon mamaki har ta gama hayewa benen. Wai wannan yarinyar me take nufi da shi ne? Tun ma kan a yi nisa ta fara maida shi tamkar wani yaron gidanta. To lallai zai saita ta a hanya, ba zai ɗau raini ba. Ya daɗe zaune a falon yana saƙawa da kwancewa kafin ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Don har ga Allah ba ya son ƙazanta a rayuwarsa. Zaƙewa ya fara wanke-wanken, ya gama tsaf ya gyara kicin ɗin ya dawo falo.
Ina faɗa muku sai ga Basir ya share gida tsaf, ya yi mopping, sai faman riƙe ƙugu yake na gajiya. Suhailat kam tana can ta miƙe a gado tana kwasar barcinta ma bata san bikin da yake ba. Lagos. Da safe Ummu Kulsum tun da ta yi sallar asubahi ta yi azkar sai bata kwanta ba, ɗakinta ta gyara tsaf sannan ta fito falo. A'i ta iske tana shara, ta yi mata sannu yayin da ita ma A'i ta rusuna ta gaida ta. Fuskar Ummu ɗauke da fara'a ta amsa mata, babu inda ta sani a gidan ko kicin. Don haka ta zauna tana kallon A'i na ci gaba da gyaran falon. Sai fira da suke yi jefi-jefi. A'i ta kammala gyaran falon tsaf, don haka Ummu ta je ɗakinta ta ɗauko turaren wuta da na ruwa ta kawo mata aka saka tare da waɗanda suka gani. Dandanan falon ya ɗauki wani ƙamshi na musamman. Cike da bariki A'i ta ce, "To uwar ɗakina, saura ɗakinki da na oga ko?" Murmushi Ummu Kulsum ta yi, "A'a baba, wannan zan dinga gyarawa insha Allahu. Aikin ai sai ya yi miki yawa." "A'a, wane yawa uwar ɗakina, shi fa aka turo ni na yi, in dai ba za ki iya ba zan dinga gyarawa." Ummu Kulsum ta girgiza kanta alamar a'a, don ba ta manta maganar Baba Halima da ta ce ko a can bai yarda 'yan aiki su shigar masa sashi ba sai ƙannensa. Motsin da ta ji a bayanta ne ya katse mata tunani, ta juyo da hanzari. Shi ne sanye cikin kayan training ash. Zubewa A'i ta yi tana gaida shi, ya amsa sau ɗaya ya yi gaba abinsa. Sanyi ƙalau jikin Ummu ya ƙara yi, ga shi ko gaishe shi ma ita bata samu damar yi ba. A'i ta ce, "Uwar ɗakina, bara to na gyara nawa ɗakin ni ma." Kai kawai Ummu ta iya ɗaga mata. A'i na barin wajen ta sauke ajiyar zuciya da saƙa wasiƙar jakinta. Ta bisa ta gaida shi ko ta bari sai ya sake fitowa. Ta rasa matsaya, don haka ta ci gaba da zama a falon. A'i ma da ke laɓe gajiya ta yi da tsayuwa ta koma cikin ɗaki ta zauna tana neman lambar Mamsi a waya. Ta fesa mata labari har da na jiya. Ummu Kulsum na nan zaune kusan awa ɗaya sai ga shi ya fito sanye cikin yunifom. Ya ma Ummu Kulsum masifar kyau. Don haka ta shagala da kallonsa ba tare da ta sani ba. Bakinsa ya ɗan taɓe yana lumshe idanunsa ya buɗe a kanta. Kafin ya zauna a kujerar da ke kusa da shi. A nan Ummu ta dawo hayyacinta ta zamo daga kujerar tana gaida shi. "Lafiya," kawai ya ce. Ta kula wannan shi ne salon amsa gaisuwarsa. Bata tashi a ƙasan ba, shi kuma bai miƙe ba. Magana yake son yi amma ya kasa buɗe baki. Kusan mintuna 5 suna haka kafin ya fisgo ta da ƙyar. "Maman Ahmad za ta zo anjima ta nuna miki tsarin gidan. Akwai mai yin abincin da zai dawo anjima." Yayin da ya yi maganar a dunƙule sai Ummu ta gaza fahimta. Amma duk da haka sai ta ɗaga masa kai kawai alamar amsawa. Ya kuma jan wasu second ɗin kafin ya ci gaba da faɗin, "Na je Abuja ne." Yana gama faɗa ya miƙe. Kan Ummu a ƙasa ta ce, "Allah ya tsare ya sauke ka lafiya." A kan leɓɓansa ya amsa yana ƙoƙarin ficewa, har ya kai ƙofa sai kuma ya tsaya ya ɗan juyo ya kalle ta. Ba tare da ya iya cewa uffam ba. Miƙewa Ummu ta yi ta nufo sa don ta lura kiranta yake son yi amma bakinsa ya gagara hakan. Za ta rusuna ya mata nuni da ta miƙe tsaye, miƙewar ta sai dai kanta a ƙasa, ta gaza kallonsa. "Akwai kuɗi a ɗaki, idan Desmond ya zo ki ba sa ya yo cefanen duk abin da ake buƙata." Bai jira cewarta ba ya fice abinsa. Ni Ummu Kulsum na ga ta kaina, wane ne kuma Desmond ɗin? Babu mai ba ta amsa, don haka ta koma ciki bayan ta ji tashin mota alamar sun tafi. A'i dai na can ɗaki zaune bata san me ke faruwa ba, don bata yi zaton fitowar Aman a wannan lokacin ba. Ɗakin nasa Ummu Kulsum ta yi yunƙurin zuwa ta gyara sai ga 'yar aikin Maman Ahmad yau ma ta kawo musu abinci. Godiya ta ce ta yi mata, ita kuma ta nufi ɗakin nasa don ta gyara. Yanzun ne ta samu nutsuwar yi ma ɗakin kallon tsaf, komai coffee colour ne. Yayin da bedsheet ya kasance fari, haka ma labulaye, ƙamshi ne mai daɗi ke tashi tamkar ba ɗakin namiji ba. Ga shi babu wani tarkace ko kayan hauka irin na su Ya Amir da take shan wahalar gyarawa. Tsaf ta zage ta gyara ko'ina, ta baje shi da ƙamshi har toilet ma. Ta jinjina ma tsaftarsa gaskiya. Sun gama karyawa babu jimawa sai ga Maman Ahmad, sosai Ummu ta yi murnar ganinta. Bayan sun gaisa Maman Ahmad ta zagaya da ita lungu da saƙo na gidan tare da nuna mata komai dalla-dalla. Suna cikin zagayen ne Desmond kukun gidan ya dawo, dama ya je duba mahaifiyarsa ne da ba ta da lafiya. Shi ya sa su Ummu ba su iske shi ba a gidan. Ya yi matuƙar murna da ya iske boss ɗinsa ya yi aure don shi bai faɗa masa ba. Ummu Kulsum dai a ranta ta ce, da matsala kenan.
Don Desmond baya jin Hausa, sai Turancin da yarensa na 'yan Kalaba. Sai 'yar haukar Hausarsa da yake kwaɓawa, ita ma tsinta yake wajen Aman idan suna yi da Attahir ko waya. Kuɗi ta ɗauko masa kamar yadda Aman ɗin ya ce, ya amsa ya nufi Kaduwa cefane cikin matuƙar ɗokin wannan mata ta boss. Har yamma Maman Ahmad na gidan tana kuma koya mata abubuwan da duk ya dace tare da ba ta shawarwari, don ta lura Ummu Kulsum tana da buƙatar koyon abubuwa. Ita kuma har ga Allah yarinyar ta shiga ranta sosai. Da daddare Desmond ya musu girki kamar yadda ya musu na rana dama. Ita kaɗan ma ta iya tsakura ta kwanta don sosai kewar babanta ke damunta. Ga shi matsalar ma ko lambarsa ba ta riƙe ba. Da ta amshi ko wayar Maman Ahmad ce ta kira sun gaisa. Kaduna. Ko da Suhaila ta tashi daga aikin da Basir ya sai abun ma ya ba ta dariya. Ta kalle sa cike da tsokana tana faɗin, "La, ashe love ɗin nawa ya iya aikin mata. Ai ko ka hutar da kuɗin Daddy wallahi." Takaici ya hana shi amsa mata ma. Ya yi hayewarsa sama ya bar ta tana tuntsura dariya. A ranar yini guda iskancin da ta yi ta masa kenan. Washegari su Najib suka zo musu yawo, yini guda a gidan suka yi suna shan hira. Abinci ma sai sayo musu aka yi, don Suhailat dai ba yi za ta yi ba. Gidan yau ma da safe Basir ne ya ɗan gyara inda zai iya. Amma da ya ga ta shiga barci da rana ya yi ta zula ma su Arif ƙarya. Washegari ma dai baƙin suka yi, 'yan uwan Suhailat suka zo su Amra. Ranar dai Basir sai bar musu gidan ma ya yi ya fita gararan ba a gari, don babu inda ya sani, su Najib kuma duk 'yan Zaria ne. A wajen yawonsa ya samu budurwa mai suna Lubna, yarinya kyakkyawa 'yar manya. Lambar ta ya amsa amma shi ya ƙi ba ta tashi, ya ce mata idan ya kira ta ta gani. Sosai Lubna ta mutu a kan Basir, shi ko sai fankama yake da hurawa yana basarwa. Shi sanda ya dawo gida su Amra sun wuce, hakan ne ya saka Suhailat yin fushi. Tana ta masa masifa, ita fa ba za ta ɗauki wannan yawon ba gaskiya. Haƙuri ya yi ta ba ta don da ya fara mata 'yar masifa irin shi miji ɗin nan ne, sai ta ɗauki waya za ta kira dadinta. Dole ya koma lallashinta da ba ta haƙuri sannan ta sauko su ci gaba da 'yar soyayyarsu. Haka rayuwar tasu take tafiya ba a daidai ba, don kuwa Suhailat ke acting a gidan like miji. Shi ko ya zama mijin Hajiya, sai abin da ta ce take so ake a gidan. Ran da suka cika sati 2 sai ga kuku dadinta ya turo mata. Abin ya matuƙar sosa ran Basir, sai dai kuma babu damar magana kan ran Suhailat ya ɓaci. Ƙiri-ƙiri ta hana shi fita, idan ko ma ya samu ya fita minti 30 ya yi yawa take danna masa kira ya dawo gida. Yau kam ma da zai fitan motarsa babu mai, ca ta yi ya je ya hau napep don ba ta da kuɗin bashi ya sha mai. Dole sai haƙura ya yi da fitar kuwa, don har ga Allah ba zai je ya hau napep ba da ajinsa da komai. Matan Barak suna ta shigowa ganin Ummu Kulsum amarya, Hausawa da ƙabila waɗanda ba sa jin Hausa, iyakarta da su gaisuwa sai kuma ta yi ta murmushi. Da yawansu sukan ƙunshi gulmar mamaki a ransu, ba su taɓa zaton ganin matar Ajuwa yarinya irin haka ba. Sun zata za su ga wata babba irin sa'arsa ɗin nan. Ummu dai ba ma ta san su ne ba, damuwar gida da tabon da Basir ya bar mata a rai su ne maƙale a ranta. Duk da dai tana ƙoƙarin cire Basir ɗin da ƙarfin tsiya. Yau na dai bayan ta tashi barci ta kimtsa ɗakinta da jikinta. Fes ta fito cikin doguwar riga ta shadda ruwan ƙwaiduwar ƙwai. Kayan sun mata kyau duk da babu wata kwalliya a tare da ita. Daga powder sai lipstick da ta saka sai ƙamshinta mai daɗi da ke tashi a jikinta. A falo ta iske A'i na faman mopping, suka gaisa cikin girmama juna tamkar gaske. Ummu dai ba ta da matsala da A'i, sai ma yabon halayenta da take yi, girmama ta kuma take yi sosai. Kasancewar a haife ma za ta iya haihuwar kamar ta. Ba ta zauna ba ta wuce dining don ta karya. A'i ta bi ta da ido tana wani taɓe baki. Ita fa har ma ta fara tsara wa kanta 'yarta za ta dawo gidan ita ma a dama da ita. Idan da rabo sai a ci wannan daular duniyar da ita, ta zama matar soja. Don tun ran da ta zo gidan ta yi tozali da Ahmad, ta ji a ranta sun dace da 'yarta. Don Aina'un tata kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Ummu Kulsum dai ba ta san hidimar da A'i ke yi ba ma ita. A natse ta yi breakfast ɗinta ta taso ta dawo falon da A'i ke sa turaren wuta kasancewar babu NEPA. Sai ta kwanta cikin kujera tana tunanin rayuwa da sauyin da take zuwa da shi a kowace rana. Cike da salon iya bariki A'i ta zo ta zauna a falon ƙasan kafet ɗin. Uwar ɗaki na barci ake?
Ɗago ido Ummu tai ta kalle ta tana murmushi, a'a baba, ido na biyu wallahi, na tafi tunanin duniya ne kawai. Ai dai 'yar dariya da gyara zamanta, hakan ma yana da kyau uwar ɗakina. Amma ni kam idan ban shiga hurumin da ba nawa ba da mun yi wata magana. Zaune Ummu ta tashi sosai cike da girmamawa ta ce, Baba, ke uwa ce a gare ni, duk abin da kika ga ya dace ki min magana. Gyara ko kar na yi, kar ki ji wani kuskure. Duk abin da kika ga ya dace ki min magana na gyara. Ko na yi kar ki ji komai ki min. Gaskiya uwar ɗakina Allah dai ya miki albarka, dama akan mijinki ne wallahi. Na kula kamar babu wata shaƙuwa a tsakaninku. Sai ka ce ba auren soyayya kuka yi ba. Murmushin takaici Ummu ta idonta akan A'i, Baba kenan, kusan haka ne gaskiya. Dan sai da aka kawo ni ma muka san juna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.